To amma dai akwai nauyi da haƙƙi akan mutane su fahimci cewa wannan odar ta kotu ba dakatar da Ganduje ta ba, domin in haka take so ta faɗa, kotu ta fi komai kowa ƙarfi da kuma ya fi komai sauƙi a gurin kotu ta faɗa haka, domin shari'a ba ta wa mutum aski a bayan idansa, dole sai kana nan an ji ta bakinka, an tabbatar baka da gaskiya kafin a hukunta ka ko kuma kafin a tabbatar da wani abu da aka yi maka. Amma wannan abun gaskiya ya saba wa abin da muka sani na shari'a.
To masu sauraro, muna tare da Barista Abba Hikima, lauya mai zaman kansa kuma wanda yake fashin baƙi kan al'amura na yau da kullum a nan jihar Kano. Barista, barka da shigowa wannan fili.
Sharfadi, barka da rana.
Na'am, to ga abin da aka wayi gari da shi yau na wata umarni da wani umarni da aka samu daga babbar kotun jiha mai lamba 4, wanda ake ta musayar ra'ayi a kai tun bayan fitar wannan umarni, inda wasu ke cewa umarnin na nufin kotun ta goyi baya ko kuma ta jaddada matsayin da wasu 'yan jam'iyyar APC suka fitar na cewa sun dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga wannan jam'iyya. Na san ka kalli wannan umarni na kotu. Shin menene za ka yi mana ƙarin bayani a matsayinka na masanin shari'a, me wannan umarni ne ya ƙunsa a alal haƙiƙa?
To ainihin Sharfadi, abin da na gani ma wato ba dama aiki an jaddada wato wancan abu ba. Kawai ce ake yi babbar kotun jihar Kano ta dakatar da shi ciyaman ɗin ta jam'iyyar APC Ganduje kenan. Abin da na ga da dama daga cikin wato kafafen yaɗa labarai suna faɗa kenan. Wasu kuma suna magana akan kamar yadda ka sawwara abin. To amma ni kuma yadda na kalli abin daban. Domin idan ka karanta hukuncin wannan wato kwale hukunci wannan oda ko kuma oda wannan kotu, zaka ga cewa wato akwai wata gaba mai mahimmancin gaske wadda take cewa I maintain the status quo ante ko status quo ante bellum. A doka idan aka ce status quo ante bellum, ana nufin wani yanayi wanda ya wanzu a wani lokaci a baya. To lokacin nan a baya sai kotu ta ce shine 15 ga watan April da muke ciki 2024, wanda shine kamar shekaran jiya kenan, wanda a ranar ne muka wayi gari da wato cewa shugabancin wato ward na Ganduje ward ya dakatar da shi Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma a ita dai wannan rana muka samu bayanai masu cewa wato ai masu dakatar wannan ba 'yan jam'iyyar ba ne, wasu ma suna cewa ba su ba ne, kuma ana cewa su ma an ɗauki matakin ladatar da su ko wani abubuwa kamar haka. A wani ɓangare kuma an samu wasu sun zo sun ce su ne shugabancin wannan ward, kuma su ba su dakatar da Ganduje ba. To kaga wannan su ne maganganu masu cin karo da juna wanda muka samu kan ma ciki ranar 15 ga watan April. To yanzu idan kotu ta ce a koma kowa ya dakata a inda yake a ranar 15 ga wata, kaga dai farko akwai turka-turka da faɗan cikin gida a cikin jam'iyyar APC a ranar 15 ga wata, wanda wannan turka-turka dole sai an warware ta tukunna za a iya fahimta cewa Ganduje an dakatar da shi ya dakatu ko kuma bai dakatu ba. Tunda kaga tun ran 15 ga wata an samu maganganu masu cin karo da juna, kuma duka manya-manyan kafafen yaɗa labarai sun rahoto, wato sun hakaito wannan abu da ya faru. To saboda haka kaga kenan abu ne mai cin karo da juna na farko ke. Saboda yanayi, to kaga kenan ba za ka ce ita kuma a wannan yanayin ya zama cewa ba wani abu sananne ma'alumi da za a ce kai tsaye an dakatar din ko ba dakatar din ba, ko kuma ya yiwu ko bai yiwu ba. To kaga kenan yanzu dan kotu ta shiga ta ce a koma wancan yanayin, to ba za ka kaddara cewa an dakatar da shi ba kenan. Domin idan kotu na son ta dakatar da mutum, kawai ta za ta yi a matsayina na kotu na dakatar da wani daga ci gaba da nuna kansa a matsayin wato shugaban jam'iyyar APC. Ya fi komai sauƙi in kotu haka take so ta yi. Amma duk masanin shari'a ko lauya ya san cewa kotu ba ta dakatar da mutum wato kafin ta ji ta bakinsa. Dole sai an baka dama tukunna, shine fair hearing, dama ta sauraro, sai an baka dama ka faɗi kai ma naka da sauran abubuwa irin wannan. To kaga daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, ai kai ma ka san yaushe aka shigar da karan nan har aka ba Ganduje dama, shi ma ya zo ya faɗi nashi. So magana ake ta adalci da kuma wato abin da ya zama cewa bai rikita jama'a ba. Duk da ni ban ma san me yasa jama'a suka fi damuwa da harkar wani abin APC ba, ni ban san abin APC abin yan jam'iyya na cikin gida. Ni dai magana gaskiya bai dame ni ba, tunda ba abu ne na al'umma ba, abun yan jam'iyya ne. So su yi kwata abin su je su yi abin su kawai can. To amma dai akwai nauyi da haƙƙi akan mutane su fahimci cewa wannan odar ta kotu ba dakatar da Ganduje ta yi ba, domin in haka take so ta faɗa, Kotu ta fi komai kowa ƙarfi da kuma ya fi komai sauƙi a gurin kotu ta faɗi haka. Ƙarshen odar in ka kalle shi inda yake magana akan cewa, wato kaga sai ta ce wato a koma status quo ante bellum in relation to the suspension of the fourth respondent from the first respondent ward executive committee restrained the respondent whether by himself, gashi nan dai har zuwa ƙarshe. Wannan bayanan da take yi shine wato a koma 15 ga wata akan bayanai da ƙare-ƙarar da ta shafi magana akan dakatar da Ganduje daga ward ɗinsa. To kaga ba kotun ce ta faɗi haka ba. Wani a koma 15 ga wata in relation to the subject matter, wanda shine magana akan dakatarwa. So maganan gaskiya, wannan oda bata dakatar da wannan ba. Kuma bari an gaya maka wani abu: idan ya zama cewa Ganduje bai dakatu ba a jam'iyyance, tunda 'yan jam'iyya ne su gaya mana cewa mutanen nan 'yan shugabancin wannan ward ne ko ba su ba ne ba, ko kuma suna da power ko ba su da shi. To idan ma aka tabbatar da cewa wannan mutanen ba su da power dakatar da Ganduje misali, to wannan oda ta wa Ganduje ma amfani, domin farko dai ta hana jam'iyyar APC cire Ganduje, ta hana wato yi mai hukunci na disciplinary action a kansa, ta hana a mai komai, domin abu yana gaban kotu, dole sai an jira an gama. Idan kuma ya zama cewa wa'annan mutane, idan APC suka tabbatar cewa wa'annan mutanen su ne shugabannin wa'annan, sun dakatar da shi ta hanya sahihiya, to a nan ka iya cewa wato Ganduje ya dakatu kuma ba za a iya dawo da shi ba a har sai kotu ta gama abin da ke gabanta, kuma APC ba ta iya ɗaukar wani mataki ba a nan har sai kotu ta gama abin da ke gabanta. To saboda haka yanzu idan kana so ka fahimci wannan abin a magana ɗaya, APC za ka koma ka tambaya cewa wa'annan, domin kotu har yanzu bata kotu bata san ko su waye shugabancin APC a ward ba. Kotu bata san wato waye halattacce waye ba halattacce ba. Dole sai an tambayi jam'iyya ta faɗa. So idan jam'iyya ta faɗa, sannan ne zaka fahimci ainihin abin da wannan kotun take magana. Amma maganan gaskiya, abin da ke ta yawo a gari cewa an dakatar, an dakatar, an dakatar, wannan ya ci karo da abin da yake a rubuce, kuma ya ci karo da abu sananne wanda aka sani a shari'a, domin shari'a ba ta wa mutum aski a bayan idansa. Dole sai kana nan an ji ta bakinka, an tabbatar baka da gaskiya kafin a hukunta ka ko kuma kafin a tabbatar da wani abu da aka yi maka. Amma wannan abun gaskiya ya saba wa abin da muka sani na shari'a.
Muna godiya, barista.